Uwa masu albarka, gwamnati tana yaudarar 'yan ƙasa, ta ce ana nan ana ta abubuwa, ana ta abubuwa, har ma Amerika sun turo, kamar da jaridu suka kawo, sun turo sojoji mutum 100 wai su zo su ga yadda za su kama su bai wa ainihin sojojin Najeriya taimako domin a murƙushe ainihin ta'addanci.
Ya yi maganganu marasa kyau a kanmu. An zo an ɗauki wannan hukumar ta INEC wanda take da alaƙa da duk wani ɗan ƙasa, an ce shi ne shugabanta, wanda mu a iya abin da ya bayyana mana daga gare shi mun san wannan ba zai taɓa yi mana adalci ba.
Shigowar dakarun sojojin ƙasa Amurka zuwa Najeriya domin ba da gudunmawa a kan yadda za a kawo ƙarshen ƙungiyoyin ta'addanci a wannan yanki. Malamai na ci gaba da aika sako da kakkausan murya zuwa ga mahukunta a wannan ƙasa da ma batun tsige sabon shugaban hukumar zaɓe Amupitan bisa zarge-zargen da al'ummar musulmi suke yi masa na yi ma al'ummar bita da ƙulli, da ma wasiƙa da ya rubuta a shekara ta 2020 zuwa ga ƙasar Amurka da ya shara da ƙarairayin cewa ana yi ma mabiya addinin Kiristoci kisan gilla, wanda a wannan karo malaman addinin suka bayyana matsayinsa akan cewa dole ne gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ta tsige sa a matsayin shugaban hukumar zaɓe, domin mutum mai irin wannan ra'ayi ba zai taɓa yi ma al'ummar musulmi adalci ba, kamar da yadda za ku saurara a cikin wannan bidiyo da za mu saka muku.
'Yan uwa masu albarka, gwamnati tana yaudarar 'yan ƙasa, ta ce ana nan ana ta abubuwa, ana ta abubuwa, har ma Amerika sun turo, kamar da jaridu suka kawo, sun turo sojoji mutum 100 wai su zo su ga yadda za su kama su bai wa ainihin sojojin Najeriya taimako domin a murƙushe ainihin ta'addanci a wannan ƙasa. Mu kuma muna addu'a, don Ƙur'ani ya gaya mana: innal muluka idza dakhalu qaryatan afsaduha wa ja'alu a'izzata ahliha adilla wa kadhalika yaf'alun. Su waɗannan manyan ƙasashe, kamar yadda Ƙur'ani ya gaya mana, idan suka shigo ƙasa sukan gurɓata ta ne su lalata ta, sannan su maida maɗaukaka a cikin wannan ƙasa ƙasƙantattu. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce haka suke aiwatarwa. Don haka kowa na ba da aiki tun daga ni kaina, mu je mu ta addu'a. In zuwan su zai kawo alheri ga ƙasa, Allah ka taimake su. Idan ba alheri ba ne, Allah ka sa ba wani mutum daga cikin su wanda zai koma Amerika. Kullum mu je mu ta wannan addu'a, tunda al'amarin ya wuce duk yadda kake tunaninsa. A wannan sati da muke ciki, tun daga Asabar zuwa Juma'a, idan kana bin labarai wurare daban-daban daban, za ka ga irin ta'asa da irin abubuwa da suke faruwa. Ka tafi Abia, Abia a wani coci da ake kiran shi United Evangelical Church, UEC. An zo an wayi gari mutanen suna aiki a wurin, sai aka zo aka dasa bom a wurin nan. Idan bacin Allah subhanahu ta'ala ya kare, ya sanya bom ɗin nan ba zai tashi ba, da karanci sama da mutum 100 sun mutu a wannan cocin. Waye ya dasa wannan bom ɗin? Tun da Abia in ma akwai musulmai ban jin sun kai 3% ba. Waye dasa? Abu ne da za a bincike, abu ne da za a tambaya, abu ne da za a ce ya aka yi. Sannan idan ka tafi Edo, a Edo an zo an kama mutane guda tara, a ciki akwai biyar ɗalibai, akwai nursing da ainihin yatta, amma an sake su bayan ruwa ya buge su. Waɗannan kidnappers suna neman ransom na miliyan 250. Wane ne namu a Edo? In har ka ce masu kallon alƙibla da wanke damatse su suke wannan aikin, su kuma waye a wurin? Ya kamata gwamnati ta ba mu amsa, domin ana mana burum burum kan kada borin gyaɗa. An kasa yi wa 'yan ƙasa bayanin haƙiƙanin abin da ƙasa take ciki ko abin da al'umma take ciki gaba ɗaya. Yanzu misali, yanzu ba muna February ba ne, watan January ya mutu kwata-kwata. Shugaban ƙasa zaman da ya a wannan ƙasa kawai kwana 8 ya yi a watan Janairu, duk sauran kwanukan yana waje. To za a taɓa gudanar da ƙasa a haka? Sannan ɗaya daga cikin jaridun ƙasar nan abin da ta nuna mana, a ɗaya daga cikin tafiye-tafiyen da shugaban ƙasa yake yi, a rana ɗaya an sai tikiti na naira biliyan 1 da naira miliyan 500, 1.5 billion. A lokacin da Nijar, in ka saurari labari, akwai mutum 1,300 'yan gudun hijira waɗanda 'yan Najeriya ne sun tsallaka ƙasar Nijar. Bayan sun tsallaka, inda suke zaune a ƙasar Nijar ɗin an kore su, suna nan yanzu suna rakuɓe a gindin wata makabarta a Niyami. Amma ana kashe akan tikiti, ana kashe 1.5 billion. 'Yan ƙasa ga 'yan gudun hijira, ga waɗanda ba su ci ba, ga waɗanda ba su gani ba. Kai ƙara ga haka, akwai ɗaya daga cikin jaridun ƙasar nan da ta kawo mana cewa a last year 2025, Gwamnatin tarayya ta kashe 17.5 trillion, 17.5 trillion aka kashe wai saboda a tsare bututun mai. Me aka yi da kuɗin? Kuma wannan abu bai canza ba, saboda gwamnatin tarayyar da kanta ta fito take cewa every blessing year, duk shekara suna missing $12 billion saboda bunkering, fafasa bututun mai da ake yi. 'Yan ƙasa ba su ci ba. In ka yadda na ce, in ka kalli mutum, in ba ka mai tsohon sani ba, to in idonka ba zagi yake ba, sai ka kalle shi za ka iya gane shi, saboda ya fita hayyacinsa, abin da zai ci babu, ɗan tagomashin jikinsa gaba ɗaya babu, sannan banda kashe-kashe da ake na 'yan ƙasa. Yanzu a Plateau a wannan sati, a wata ƙaramar hukuma ta Wasai, abin nan Zuka, an je an kai hari, an kashe sojoji guda biyu a wurin da wasu ainihin fararen hula. Amma kullum ana gaya mana cewa tsaro ya samu, ana nan ana ƙoƙari, ana kyautata abubuwa, ana kaza. Nan Niger in ka tafi a wannan sati, 'yan bindiga sun zo sama da mutum 300 a babura, suka tsaida motocin matafiya, suka kama mutum 32, suka shiga daji da su. Katsina in ka tafi Faskari a wannan sati, an zo 'yan bindiga sun fatattaki ƙaramar hukumar Faskari, sun fatattaki wurin, sun kashe mutum ainihin 25. Wa in kana gwamnati ta ce mutum 17 ne, amma live witness wanda ya gani ya ce mutum 25. Ina tsaron yake? Kwara kuwa kar ka yi magana. Kwara a wani abin nan ƙaramar hukuma na Kaiama, 'yan bindiga ran Talata suka zo suka ci karansu ba babbaka. Wanda abin ainihin aka yi da shi, shi ɗan majalisar wurin mai sunan Sa'idu Ahmed Baba, ya ce an sallaci gawawwaki mutum 78 da shi, amma waɗanda aka yi abun a gabansu sun ce gawawwaki sun kai mutum 170. Suka dinga farmakan mutane, suka dinga buɗe wuta, suka dinga abin da za su yi, kamar yadda aka yi a Niger sati 2 da suka wuce. 10 hours operation, ba wani intervention daga jami'an tsaro. Sun suka gama, aka ƙoƙƙona shaguna, aka ƙoƙƙona ainihin gidajen mutane, sannan aka yi kidnapping mata, aka tafi da su cikin daji. Har ma shi mai ba da labarin yake cewa motar hakimin wurin, jeep, ita suka ɗauka suna ainihin transporting mutane zuwa cikin daji. Ya za ka gaya mun tsaro ya samu bayan ba mu iya bacci? Kuma security alert suna gaya mana cewa, na kuma gaya muku, zan jaddada yanzu, duk mutumin da ka gani a leda da leda kaka bari shiga masallaci, ka kaɗa shi waje, saboda abin jiya ya dawo. Yan Boko Haram sun fantsamo cikin gari yanzu, da kasuwanni da masallatai da duk inda zaka ga gangami. Don mutumin da ya riko leda kaka ba shi dama ya shiga. Kuma idan ka ga bakon mutum, ka tambaye sa, "Wa kake nema, malam? Ya za in taimake ka? How can I help you?" Ka tambaye shi. In ba haka ba, zai kai ka lahira baka shirya tafiya ba. Gaba ɗaya halin da ƙasa ta koma kenan fa, abin jiya ya dawo. To ta ina ne zaka gaya min cewa tsaro ya samu? Mutanen nan babu abin da suke kawai sai dai they are just busy looking for their election. Abin da suke kallo kenan, ya za a yi 2027, me za a yi, ya za a ce, abin da suke kallo kenan kawai. Yanzu ka duba ka ga, ina da gwamnatin da yake ta san me take yi, yaya za a yi shugaban ƙasa ya fito ya ce ya gafarta ma NNPCL zunubin naira kuɗi na tiriliyan 6 ba tare da kama 'yan ƙasa bayanin ya aka suka ɓace ba? Kuɗaɗe sun ɓace, wa ya ɗauke su, ya aka yi suka ɓace, 'yan ƙasa ba su sani ba. Kawai ka ce ka gafarta musu zunubansu, ka yafe musu kurakuransu, tiriliyan 6. Sannan a halin da ake ciki, kamar yadda wani senator ya fito ya faɗa wa dada, akwai tiriliyan 210, 210 tiriliyan, da ake neman NNPCL ta yi bayanin waɗannan kuɗaɗe unremitted da ba a sa ba, ina suke? Har yanzu ba a ma 'yan ƙasa bayani ba. A lokacin da mutumin da yake da ƙaramar sana'a ya yi melting, ya yi liquidating, ya narke gaba ɗaya. Halin da ake ciki, in ba ƙarfan jari gare ka ba, ka narke, yanzu ba ma a jinka, saboda economy din was terribly bad. Amma ana gaya ma 'yan ƙasa cewa komai na tafiya daidai, komai ya abin nan. Ba wani abu da yake tafiya daidai, ba tsaro ba, ba kuma maganan ainihin sace-sacen dukiyoyi ba. Yanzu majalisa shekaran jiya ta yi zama. Da ta yi zama, saboda wani kidahumi ya fito ya ce ko ku yi zaɓe ko kar ku yi zaɓe, an muku kawai. A kafofin sada abin nan rediyo ya fito yana wani magana, ko ku yi zaɓe ko kar ku yi zaɓe, an riga an yi zaɓe, ko kun so ko kun ki, sai shugaban ƙasa ya koma. Idan za mu lallaba ku, ya ce Kowace ƙuri'a za mu saye ta 20,000, don kuɗin na nan mun ware, in ji sa yake faɗa. In ma kuma kun ce ba za ku yi ba, to za mu yi kama karya, an maka zaɓen ko kana so ko ba za ka yi ba. To sai yanzu abin da majalisa ta yi yanzu ya nuna biri ya yi kama da mutum. Menene majalisa ta yi? An zauna sai suka ce to yanzu sun haramta, ba su yadda a dinga tura result ta electronic transmission ba, wato ta ainihin social media da kuma ainihin ta internet, ba su yadda a tura result ba, sai dai a kudindine shi a kunshe kamar kunzugu. Idan 1,000 ne aka zaɓa along the line, a hanya, ma'anar magana, sai a ƙara zero, kaga ya zama 10,000. In 10,000 ne aka zaɓa, a hanya kafin a isa polling unit sai a ƙara zero, sai zama 100,000 kenan. Kenan an koma wancan lokaci na da. To kana son ka gaya min cewa mutanen nan da gaske suke ƙasa ce a gaban su? Ƴan uwa masu albarka, muna da ƙalubale ta ɓangarori da dama, kuma yadda na faɗa, we must talk because we are citizens. Dole mu yi bayani, Allah ya tsaya da mu ƴan ƙasa ne. Ba yadda za a yi irin ana mana irin wannan kama karya da cin kashi da irin waɗannan abubuwa, wai mu runguma hannayen mu, mu ja baki mu shiru. A'a, idan kuna so a daina bayanin waɗannan abubuwa, ku yi abin da ya dace a lokacin da ya dace. Amma matuƙar an yi abin da bai dace ba, za mu gaya ma 'yan ƙasa ga halin da ake ciki, ga inda ƙasa ta baro, ga inda take, kuma ga inda take nufi. Yanzu misali, kaga abin da ya faru a Kano na yankan mutanen nan. Ita wannan mai kama da dusan kankara, in abu ya faru a Plateau ko kuma a Benue, za ta yunkura ko ta je ko kuma ta kai tallafi ko kuma kayan masarufi. Amma ko da ta'aziyya ka ji ta yi a Kano? An taɓa mulki haka da nuna launin wariya? Ya ku ‘yan uwa masu albarka, muna cikin ainihin lokaci mai albarka wanda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake yawaita azumi a cikinsa. Mai yawaita azumi. Muna cikin damuwa ƙwarai. Mu roƙi Allah subhanahu wa ta'ala ya yaye mana abin da ya dame mu. Duk irin abubuwan da ya dame mu a wannan ƙasa, Allah ka yaye mana. Shugabanni da Allah kai nufin su ɗauru a kan mu, lalatattu daga cikin su, in masu shiryuwa ne, Allah ka shirye su. Waɗanda ka san ba za su shiryu ba, ya Allah ka karya su kaman ƙashi, ka kyalayar da su kaman tsaki, ka tuntsirar da su kaman kulli. Ya Allah, ka musanya mana waɗanda za su ji tausayin talaka sannan kuma su so ƙasa. Na muku wani alƙawari can baya, na ce kuma talakawa ina nan tafi akan ku. To ina tunanin kamar I've said enough, na faɗi abin da ya kamata in faɗa akan gwamnati. Any moment from now, daga yanzu zan dawo kuma kan talakawa, sai mu yi irin namu matsalolin.
Lissafinsu ne kawai suka yi na cin zaɓe, suka ce Muslim Muslim. To abin da zai faru, waɗanda ba musulmi ba dama, ko da su ma sun gano cewa ba musuluncin ne a gaba ba, ba wai don musuluncin aka yi ba, amma za su fake da wannan su ce an danne su, ana so a kakkaɓe su daga gwamnati. To gwamnatin za ta ƙare a lallashin su. Za a kafa gwamnatin, mu kuma musulmi, ai tun da suka yi magana ta, ai tun da muka ji Kiristoci suna zagin abu, to mu kuma sai inda ƙarfin mu ya ƙare, sai hamasa ta ɗebe mu, sai mu je mu kaɗa musu ƙuri'a, sai su ci. Ƙarshe kuma gwamnatin mu muka kafa ta za ta ƙare wajen lallashin wa'anda ba musulmi ba. Kuma shi ne currently yake faruwa. Duk abin da aka yi a gwamnatin su dora ruwa kan su kama farma ihu, za a dama haɗa musulmi da musulmi don aka bayan mu. Sai su kuma gwamnati sai jikinsu sai cikinsu sai ruruwa. Sauran ƙasashen Turawa da ƙasashen kafirai su kuma sai su hasko coci da kai, me kuke musu? Jikinsu ya kama rawa, maza kan ai kaza. Dama ba ta su taki gaskiya ba, kuma ba wani musulunci ne a gabansu ba. To yanzu shine abin da yake faruwa. Da an yi wani abu ko yaya yake, sai Kiristoci su ta da hayagaga, sai su rintuma su ƙasashen Turawa, ana kaza, ana so a kawo ƙarshen su, ana so a ƙarar da su, ana so a yi kaza da sunan musulunci. Su kuma waɗanda ake nunawa ake cewa su ne za su yi musu wannan abin da sunan musulunci, ba su ma san ina musulunci ya sa gaba ba. Saboda haka sai iyayen gidansu Turawa su zo su shigo cikin zancen. Wannan shine abin da yake taɓa, shine abin da yake taɓa. To kuma wannan wallahi sai da muka yi wannan hasashen, wallahi sai da muka bayyana wannan a mutane. To yanzu kaga sun zama 'yan lele. Ana cikin haka, hukumar zaɓe ta ƙasa, shugaban ƙasa ya ayyana wani mutum wanda.
Ƙiyayyarsa gare mu ta fito fili, ga hujjoji da suke nuna baya son mu, baya ƙaunar mu. Ya yi maganganu marasa kyau a kanmu. An zo an ɗauki wannan hukumar ta INEC wanda take da alaƙa da duk wani ɗan ƙasa, an ce shi ne shugabanta, wanda mu a iya abin da ya bayyana mana daga gare shi mun san wannan ba zai taɓa yi mana adalci ba. Mu ba cewa muka yi ba mu yarda a ɗora Kirista ba. Abinda muka ce, wannan dai a canja shi a kawo wani Kirista, amma ban da wannan, domin wannan ya bayyana ƙiyayyarsa ta fito fili, baya son mu, baya ƙaunar mu. Da haka ba mu da aminci da shi, ba mu yarda cewa zai iya yi mana adalci ba. Da haka shugaban ƙasa ya canja shi. Profesoshi suna da yawa, masana suna da yawa, ba su da iyaka. Ya zaɓo wani, ba wannan wanda ƙiyayyarsa ta fito fili ga al'ummar musulmi ba. Wannan fa shi ne abin da ya faru, har ta kai ga shugaban Supreme Council for Sharia, Dr. Bashir Aliyu Umar, ya fito an yi hira da shi a BBC, ya bayyana wannan matsayar a madadin al'ummar musulmi. Dama su musulmi, almuslimuna tatakafa'u dima'uhum wa yas'a bi zimmatihim adnahum. Balle kuma ma wanda yake shugaba. Musulmi kwalli ɗaya na iya cewa duk musulman duniya albasa, yana iya cin albasa da bakin su duk musulman duniya, ko da ko shine mafi kankanta a cikin musulmin, balle kuma wanda yake shugaba. Da haka wannan albasar da bakinmu Dr. Bashir ya ci a madadin duk al'ummar musulmi ne. Amma ƙungiyar CAN sai ta canja zancen, sai ta bayyana wai baya son Kiristoci. Kaga ba maganar Kiristoci ake ba. Mukamai nawa ne a hannun Kiristoci? Wa ya taba magana? Wa ya ce bai yadda ba? Wa ya ce sai an sauke su? Ba. Mukamai waɗanda suka fi wannan nawa ne a hannun Kiristoci? Wani musulmi ne ya fito ya tada jijiyar wuya ya ce bai yadda ba? Amma wannan ba da Kiristanci muke da matsala ba. Abin da ya kamata CAN su fahimta kenan, kuma sun fahimta, da gangan suka juya zancen. Ba da Kirista muke da matsala ba, da wannan muke da matsala. Wannan baya son mu, baya ƙaunar mu, ya bayyana ba zai iya mana adalci ba, shine ba ma so. Inda da Kirista muke da matsala, ai duk sauran manyan mukamai da suka fi wannan gwaɓi, suka fi wannan tsoka, sai mu ce ba mu yadda ba. Amma ba mu da matsala da su, ƙiyayyar su gare mu bata bayyana ba. Amma wannan ƙiyayyarsa ta fito fili, shi yasa ba mu aminta da shi ba, ba mu yarda da zai iya mana adalci ba. Maganganun da ya yi, ba inda ya fito ya janye. Da a ce CAN gaskiya take so, da ta sa shi ma a wani lungu, ta kafa mai kyamara, ya janye maganganun da ya yi. Bai kyauta ba, ya yi ba daidai ba, ba haka ba ne? Sheikh Pantami, maganganun da ya yi fa ba su da alaƙa da wannan. A lokacin da yake karatu a Bauchi yana cikin ƙuruciya, amma da ya zama minista, haka suka je suka bankaɗo wa'annan maganganun, suka dinga kunna cewa wannan kaza kaza bai kamata a bashi mukami, har sai da ya matsu ya fito ya yi bayani akan wayannan maganganu, ya nuna cewa ƙuruciya ce da zafin kai na ƙarancin ilimi ya sa duk ya yi wa'ancan maganganu. Shi ya sa tun da hankalinsa da iliminsa ya nuna, ba a sake ji ya yi wani abu makamancin wannan ba. Yadda suka matsa shi, to shi ma wannan ai da akalla sai su sa shi a wata kwana ya je ya janye maganganu, ya suka kafa hujja su ce ai ya janye. Amma fa duk ba a yi wannan ba, suka fito suke mara mai baya, kuma gwamnati take so ta siyasantar da abu. Aka zo aka sayi wasu 'yan wuni naira, 'yan tashi biya, suka fito wai da sunan wai su dattawa ne daga arewacin Najeriya, marasa kishi, marasa sanin ya kamata, 'yan bautan naira, marasa mutunci, 'yan naira ta fi Allah. Suka fito wai suka nuna cewa wannan maganganu na Dr. Bashir ba su yake wakilta ba, kaza ba. Suka yi dai maganganu waɗanda wannan maganganu wato haɗarinsu ba ƙarami ba ne.
Kuma wannan yake nuna mana irin masifar da muke cikin mu musulmi. Matsaya mai girma irin wannan, wallahi na rantse da Allah, su abokan zamanmu ba wanda ya isa ya musu haka. Ba bawan naira kake ba, ko bawan dirham kake, ƙarya kake su ɗau irin wannan matsayar a jaka wata kwana a ɗan baka wani abu, wai ka fito ka warware abin da suka kulla, baka isa ba. Kai ma in an ce kai ba za ka fara ba. A cikinmu wannan shegantaka take faruwa. Sannan aka tafi kudanci, can ma aka je aka samu wasu su ma suka fito da sunan cewa su ma ƙungiya ce ta musulman kudanci. Duk dai saboda me? A kai mu kasa mu musulmi. To wannan yake nuna haɗarin da muke ciki, haɗarin da muke ciki. Kuma yanzu irin masifar ƙungiyancin da ke tsakaninmu da rabe-rabe, ba abin da ya fi sauƙi kamar a ɗauki hayar wata ƙungiya daga cikin ƙungiyoyin musulmi su fito su ƙalubalanci wannan abu. Abu ne mai sauƙi, tun da yanzu mu kishiyantakar juna kawai muke. In wannan ya ce fari ne, sai wannan ya ce baki ne. Yanzu fa da yawa daga shugabannin ƙungiyoyin baka ji sun fito sun tada jijiyar wuya a kan mimbarorinsu don nuna goyon baya ga Dr. Bashir ba, ba don komai ba saboda abin da aka gina ƙasar nan. Wanda ya duba ya ga to ai Dr. Bashir daga 'yan izala ya fito, shi kuma ɗan dariƙa ne, sai ce to ka bari, dama Allah Allah yake a samu irin wannan wajen, bari mu yi don mu ba su haushi. Mun san abin fa ba daidai ba ne, ba bai kyautu mu yi shiru ba, bai kamata mu zuba ido ba, amma bari mu zuba ido mu ƙyale shi da su, wai saboda kawai mu ba su haushi. A ƙarƙashin haka ba ake aka samu 'yan ɗariƙu suke goyon bayan Masussuka. Tun da ne Masussuka da ya mai da hankali, 'yan izala ya fi caccaka. Duk da cewa duk abin da ya rusa izala mu ma ya rusa mu a matsayinmu na 'yan ɗariƙu, domin usul ɗinmu ɗaya ne. Bukhari ne da Muslim, yadda muke da su, yadda muke gadara da su, su ma haka suke gadara da su. Sauran kutubu sitta, yadda masdarinmu duka ɗaya ne. Da haka duk abin da ya ci mu ya ci su a addinance. Usul ɗinmu ɗaya ne. Ɗan shi'a ne in ka rusa Bukhari ba ruwansa, domin baya cikin usul ɗinsa. In ka rusa Muslim ba ruwansa, hanyoyin riwayarsu daban, namu daban. Da haka duk abin da ya cinye Bukhari da Muslim su maraba ma za su yi da shi. Amma 'yan ɗariƙu da dukkan ɓangarorinsu, duk abin da ya cinye usul ɗinmu ya cinye nasu. Masussuka ya zo ke rusawa, amma saboda wai wato yana caccakar 'yan izala, duk suka manta da wannan. Aka samu da yawa daga cikinsu suna goyon bayansa, duk da an samu da yawa daga cikinsu wanda suka fito suka gane masifar da ke cikin abin da masussukan nan yake, suka fito suka kalubalance shi. Kuma za ka ga hatta a cikin 'yan uwansu 'yan ɗariƙan ma zagin su ake, ai da kun basu da shi. Saboda mu yanzu kwata-kwata ba maganar addini aka gina mu akai ba, kawai maganar ɓangaranci da ƙungiyanci, cin mutuncin juna, taho mu gama da juna. Wannan kuma kamar yadda Sheikh Jamil Alƙali yake faɗi, faɗan ƙosassu muke yi, mu kuma mayunwata ne. Wa'anda suka ginu suka kafu, addinin yake da komai da komai, su ya kamata su yi irin wannan rigimar da muke yi. Sai a ɗauko rigimar ɗariƙa izala su yi. Amma ku da addinin ba ku da komai a ƙarƙashin ƙasa. Duk abin da ya kamata a ce musulmi sun tanade shi ko suna da shi, wanda shi yake nuna kafuwa da ƙarfi, ba ku da ko ɗaya. To wannan rigimar ku bata dace da ku ba. Wannan ba shi ya kamace ku ba. Duk abin da ya kamace mu mu yi, wallahi ba shi muke ba. Duk abin da bai kamace mu ba, shi muke. Saboda haka halin da muke ciki hali ne mai ban tausayi. Muna roƙon Allah ya keɓo mu. Muna roƙon Allah ta'ala ya shiryar da mu. Allah ya sa mu faɗaka. Allah ya sa mu gane. Allah ya sa mu fahimci haƙiƙanin raunin da muke cikinsa don mu yi abin da ya dace kabla fawatil awan, kafin lokaci ya kure mana gaba ɗaya. Amma lalle muna cikin ƙalubale. Ko batun da aka ɗauko na kiwon lafiyar nan, sai an duba inda muke da rauni sai a bullo mana ta wajen. Batun kiwon lafiyar nan, ka duba abin da aka ce Najeriya za ta sa da kuma abin da Amurka za ta bayar wai dan a taimaki harkar kiwon lafiya.
Taimaki harkar kiwon lafiya, saboda an duba an ga mu Musulmi zero muke a wannan layi, ba mu da komai. Duk Yobe, duk Yobe, kai, duk North East, ba clinic kowane iri na Musulmi, ba mu da shi. Ko akwai? Ba. In ka je North West haka, ƙarshe sai ka ce duk arewacin Najeriya ba mu da ko ɗaya. Ba abin da muka tanada a wannan layi. Wannan abin da yake na laruri na dole, banda sauran da kullum nake baku misalai a kansu, kaza insurance, kaza insurance, wanda mu a tsarin addinin ya kamata akwai. Ɓangaren siyasa an kai mu ƙasa, ɓangaren tattalin arziki an kai mu ƙasa, komai an kai mu ƙasa. To wannan layin an san ba mu da komai. Idan muka zo muka tada rigima muka ce dan me za a musu, mu ba ta ce ina na kuma ku kawo na kuna da shi, ba ku da shi. To wanda yake da shi a ƙasa ai shi za a taimaka, tunda su suna da clinics din, su ne ra'ayiwa. Ku tunda ba ku da komai sai faɗa da junanku da iskanci da iya cin mutuncin juna da iya wa junanku rashin kunya, ba wani mai mutunci. Sai ku yi haƙuri. Raunin mu aka duba. Yanzu muka tada rigima muka ce ba mu yadda ba, ya ce to ku kawo naku, ina yake? Babu. Saboda haka duk abin da ya kamata ba shi muke ba, duk abin da bai kamata ba shi muke. To ba ran da za mu zauna lafiya sai ran da muka dawo muke yin abin da ya kamata. Abin farko, matakin farko shine mu fahimci junanmu, mu san menene ya haɗa mu, ya za mu taimaki juna, mu samu sauti ɗaya don tabbatar da maslahohinmu da duk abin da ke mana barazana mu fuskance shi. In dai ba mu yi wannan kamar yadda su suka yi ba, to haka za mu kare. Kuma wannan ɗin aka zo aka hayi wasu daga cikinmu, wannan ɗin ma wai sai su ce bai halatta ba. To me ya halatta? Mu zauna a ɗaiɗaice, a dinga bin mu da ɗaiɗai da ɗaiɗai ana ƙarar da mu, shine abin da suke so. Menene tabbacin ka wanda zai zo ya ce samar da murya ɗaya ta Musulmi ba za a yi ba? Menene kai yanzu tabbacin ka ba su kake yi wa aiki ba, ba su suka haye shi ba? Wannan shine fa masifar da muke ci.
A ƙarshe muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kawo ma al'ummar musulman da ke Najeriya mafita tare da haɗa kan al'ummar mu baki ɗaya, har ma da ba mu zaman lafiya mai ɗorewa tsakanin mu. Masu kallo da sauraro, kada ku manta, idan wannan ne karon ku na farko zuwa wannan tasha mai albarka mai suna Rigasa TV News, ku yi ƙoƙari ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.